الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم كمر كل الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Lahadi 29 ga watan Rabi'ul Awwal 1447, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Septembar shekara ta 2025. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Al'aqidatul Wasitiyya, littafin da yake karantar da mu tsantsar aƙida. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyya rahimahullah. Kana wannan karatu yana zuwa ma masu saurare ne daga gidauniyar Nana Fatima Umar, wacce ke lamba 13 da 14 layin Kudaro NDC, unguwar Kaji, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Satin da ya wuce mun kwana a shafi na 4, darasi na 10. Mun tsaya ƙarshen bayanin wata aya mai girma daga cikin ayoyin Alƙur'ani, wato ita ce Ayatul Kursi, ayar kujerar mulki. Muka ce malamai sun yi bayani a cikin wannan aya akwai sifofi guda 26 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaitu da su. Ba wani wanda yake da irin wannan sifofi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To muna cikin bayani sai lokaci ya riske mu, mun kai ƙarshen aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki kuma mai girma. To sai muka ce wannan tana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda Ahlus sunna suka yi riƙo da shi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Domin an ce al'aliyu maɗaukaki, ala ya ɗaukaka, ya'alu yana ɗaukaka, al'uluwu ɗaukaka, al'aliyu maɗaukaki. Don haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ta fiskoki da dama, ya ɗaukaka a zatinsa, ya ɗaukaka ɗaukaka irin na ƙarfin mulki, sannan kuma ya ɗaukaka ɗaukaka irin na tursashi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine mai dole, ba wanda yake da dole sai Allah subhanahu wa ta'ala. Menene dolan? Yanzu ya tsara halittarka, baka isa ka canza ba. Ya yi ka da numfashi misali, ya ɗaura ka akan hanya, yau baka isa ka ce a'a kai a canza halittanka ka daina numfashi ba, ba za ka iya ba. Ya yi ka akan za ka sha ruwa, ka ci abinci, sannan za ka fitar da su. Yau baka isa ka ce a'a a liƙe duburarka ka daina durƙuso ba misali, ko a liƙe mafitsararka ka daina fitsari, ba za ka iya wannan ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shine mai dole. Sannan kuma daga cikin dolen shi ya sa ka dole zaka, akwai lokacin da sai ka kwanta ka huta. Har ma in baka kwantan ba dole ka tafi wurin likita ka gana da shi, domin kai ka shiga cikin marasu lafiya. Wannan tirsashi ne. Sannan ƙarshen al'amari ma ya ce za ka mutu, kuma ɗin kai ka san za ka mutu, kuma waɗanda suke rayuwa da kai sun san za ka mutu, amma ba ta hanyar da za ka yi ka suɓuce ko kuma ka silale. To ashe kenan kun ga ɗaukakar Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka ɗaukaka irin ta mulki, ɗaukaka ta iko, ɗaukaka irin ta zati, ɗaukaka kuma irin ta dole.
Ba wanda yake da wannan sai Allah subhanahu ta'ala. To za mu tashi yau insha Allahu a darasi na 11 a dai ƙarƙashin wannan wato aya, wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kula da sama da ƙasa ba za su gagari Allah ba subhanahu wa ta'ala, kuma ba su gagare shi ba. Abin da ke faruwa cikin sama subhanahu wa ta'ala ya sani, abin da ke faruwa cikin ƙasa subhanahu wa ta'ala ya sani. Wa huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki, al-azim, mai girma. Sai muka ce akwai ƙungiyoyi guda biyu waɗanda su sun saba ma Ahlus sunna cikin abin da Ahlus sunna suka tafi. Ƙungiya ta farko suka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina. Ƙungiya ta biyu suka ce a'a, Allah subhanahu wa ta'ala baya cikin duniya, bai wajen duniya, sannan bai sama bai ƙasa, bai gabas bai yamma, bai kudu bai arewa, bai dama bai hagu. Su kuma su ma sun ce suna da nasu dalilan. To za mu ɗauki ƙungiya ta farko da suka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina. Menene hujjansu? Duk da malam zai yi bayani, amma muna ɗan wato haskakawa ne a nan kafin mu zo insha Allahu can mu zube banƙwariya mu faɗo dalilai waɗanda yake sun fi 1000 akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Ba kuma wanda ya isa ya kauda wannan dalili sai dai wanda yake ko dai jahili ko kuma wanda yake yana son zuciya. Ba wanda ya isa ya kauda wannan dalili. A don haka waɗanda suka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina sai suka kafa hujja, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Suka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ce ba wani mutum da zai kaɗaita da ɗan uwansa face subhanahu wa ta'ala shine na ukunsu, in ku huɗu ne shine na biyar, in kun gaza haka ko kun ɗau wato kun fi haka yawa, subhanahu wa ta'ala yana tare da ku duk inda kuke, wa huwa ma'akum. To kasantuwan addini yadda na yi bayani shi gadansa muka yi jama'a, ba ni na zo da shi ba, ba kai ka zo da shi ba, dole sai mu koma mu ga magabata mai suka ce game da wannan. Sufyanu Thauri rahmatullahi alai sai ya ce, ya fassara wannan aya wa huwa ma'akum, yana tare da ku bi ilmihi, da iliminsa. Haka Imamu Ahmad bin Hanbal abin da ya fassara wannan aya kenan, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da ku da iliminsa. Sai malamai suka bibi ma'iyya, wato ma'a ma'a ɗin da ke cikin Ƙur'ani ta kasu gida guda biyu, kamar yadda muka sha bayani a wurare da yawa. Akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa, wato akwai kasantuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kowa da iliminsa, ya san abin da musulmi ke ciki, ya san abin da kafiri ke ciki. Sannan akwai ma'iyya khassa, wato Allah subhanahu wa ta'ala yakan kasance da taimakonsa da wasu bayi masu kyautata aiki. Irin abin da ya ce da Annabi Musa kenan a lokacin da ya ce ƙala kalla qalu inna lamudrakun, suka ce an riske mu ya Musa, ce a'a, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, tare da ni akwai taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai sama mani mafita. Kun ga ai taimako ne a nan, Allah yana tare da shi amma da taimakonsa. Haka kuma masu kyautata aiki, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Subhanahu wa ta'ala yana tare da masu jin tsoronsa da taimakonsa, sannan kuma yana tare da masu kyautata aiki da taimakonsa. Irin wannan magana ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lallai subhanahu wa ta'ala yana tare da mu da taimakonsa. Kenan kaga ɗayan abubuwa ne guda biyu. Kai da kace Allah subhanahu wa ta'ala yana ko'ina, to sai mu tambaye ka, wane ne magabacinka a cikin wannan ilimin? Dole ya zanto kana da magabaci. In kana da magabaci ka kawo mana shi, in ko ba ka da shi to ya nuna son zuciya kake.
Muna fahimta? Saboda duk abin da ake yi yanzu, misali, in ka kwarance, in ka san mathematics misali, ai ba kai ka kago shi ba, ba gadan shi kai ba. In ka san English misali, ba kai ka kago shi ba, ba gadan shi kai ba. Dole in ma abin ya kai misali kamar formula a cikin mathematics misali, za a ce ana iya samun formula kaza a samu wuri kaza, wane ga irin yadda ya samu ya bulle da formularsa. Kai ma da ka zo ka gaji ilimin, za ka dinga referring da cewa wane ga abin da ya ce, wane ga irin formularsa, saboda gadan abin kai ba kai ka kago shi ba. To in ko haka ne, me yasa addini ba zai zama kai ma ka gaje shi ba, sannan kuma ka yi referring, kai nuni zuwa ga waɗanda suka kawo addinin? Kenan da wanda muke fahimta, don mutumin da ya ce maka Allah subhanahu ta'ala yana ko ina, wato ra'ayinsa ne kawai ke gaya maka. Sannan wannan magana za ta kai mu ga wasu abubuwa da dama. Idan ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, to daga cikin abin da wannan abu zai haifar, wato kana so ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana karkasuwa, iyazan billah. Ana fahimta? Saboda ai idan adadin mutane misali ya ƙaru, to ai dole shi ma karkasuwarsa za ta ƙaru. Yanzu misali mutane a duniya akwai kusan biliyan 7. To kafin su kai biliyan 7, ai kaga misali za a hankalce sai a ce a'a, to ƙaruwarsa ba za ta kai haka ba. To the more duk sanda suka ƙaru, to kai a naka maganar haka shi ma zai ƙaru. Sannan daga cikin abin da wannan magana za ta kai mu na ɓatanci, wato ba za ka tsarkake Allah ba subhanahu ta'ala, domin wani yana gidan giya yana shan giya, wani ya shiga bayi, wani yana wurin ƙazanta. To in ka ce Allah subhanahu ta'ala yana ko ina, to kana nufin mashayin giya ma Allah na tare da shi a inda yake da zatinsa a gidan giya? Shin ko limamin gari ne aka ce an zo ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, aka ce har da malam ma ya zo, wannan karramawa ce ko ƙasƙanci ne ga malam? To bare ga Allah subhanahu ta'ala. Muna fahimta malamai? Haka kuma daga cikin abin da wannan magana za ta kai mu zuwa gare ta, wato shine kana so ka ce a wato Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda ɗan adam yake, hatta mutumin da zai kaɗaita da iyalinsa misali, to kana so ka ce subhanahu wa ta'ala yana tare da shi. Wannan magana ce tana da girma. Kenan da wannan muke iya gane cewa wannan magana ta ɓaci, kuma za mu kawo dalilan magabata. Duk wanda ya ce maka Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, ka tambaye shi waye magabacin shi. Mun karanto hadisi da ku a nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin alqarni wanda nake cikinsa, ɗarin farko, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye masu, ɗarin biyu kenan, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye masu. To a cikin ɗarurukan nan guda uku, duk wanda ya ce maka Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, ya kawo maka wani magabaci daga cikin waɗannan mutane wanda ya fassara wannan aya ko hadisi ya ce wannan magana haka take. Sai mu koma jama'a ta biyu da suka ce ai subhanahu ta'ala bai cikin duniya bai wajenta, bai sama bai ƙasa, bai dama bai hagu, bai gabas bai yamma bai kudu bai arewa. Malamai suka ce idan kana neman sifar da ta kore Allah subhanahu wa ta'ala ɗungurgun, to babu kamar irin wannan magana. Saboda ai abin da kake so ka ce ka kore Allah gaba ɗaya, dan ka ce baya nan, ka ce bai duniya bai wajen duniya, bai sama bai ƙasa, bai dama bai hagu, bai gabas bai yamma, to yana ina? Ai kaga wanda aka ce bai nan ba a san inda yake ba, wane ne ake siffantawa da wannan? In aka ce wane misali ya fita yau shekara 4 ko 5 ko 6 ba mu ji ɗuriyansa ba, mun yi gabas da yamma kudu da arewa, duk inda muke tunanin za mu same shi ba mu samu wane ba, yau kusan shekaru 6 babu labari. Wa ake siffantawa da irin wannan sifa? Matacce. To kenan in ka ce bai sama bai ƙasa bai gabas bai yamma bai kudu bai arewa bai cikin duniya bai wajenta, to ɗin gurgun ka kore Allah subhanahu wa ta'ala, kaman ka ce baya nan ne. Ana fahimta? To masu irin aƙida ta farko, abin da ya kai su ga wannan, wato suna so su ce ne aƙidar da ake cewa al-ittihad wal hulul, Wai Allah subhanahu ta'ala yakan sakko ya shiga cikin ɗan adam, kai ma sai ka rikide ka zama Allah. Akwai masu wannan aqida. Sannan kuma aqida ta ittihad, komai ka taɓa a cikin duniya wai Allah ne. Mun karanto a wancan littafi da ku a cikin ta'iyya na Ibn al-Farid, abin da yake faɗa kenan, cewa in ka taɓa wannan, wai kai misali kaman kai maran nan, kai ne kake ganin ta ke mara, misali rigar da ke jikinka kai kake ganin ta a matsayin sutura, amma Allah ce, ke mara ma Allah ce, iyazan billah, komai da ka gani Allah ne. Har shi ne ƙarshen rayuwarsa da ya fahimci gurɓacewar wannan aƙida, sai ya zo yake cewa to lalle in ya kasance abin da na yi riko da shi, abin da nake gani kenan, faqad dayya'tu amari, na salwantar da rayuwata gaba ɗaya. To sai mu koma, Allah subhanahu ta'ala ya siffanta kansa da cewa wa huwal aliyyul azim, shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Akwai nau'uka na dalilai kusan guda biyar waɗanda suka tabbatar da cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na magana da kuma aiki da kuma ikrar, tabbatarwa, confession, ya tabbatar da wannan. Sannan rankatakaf ɗin gamayyan magabata sun tabbatar da wannan magana. Sannan dalili na hankali ya tabbatar da wannan magana. Sannan alfitra, halitta ma ta tabbatar da wannan magana. Za kuma mu ɗauki dalili ɗaya bayan ɗaya insha Allahu mu yi bayanin shi a dunkule kafin mu je inda malam zai buɗe mana bayani. Ga dai shi nan, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani ya ce wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki mai girma. In an ce wani maɗaukaki kenan a sama yake ko a ƙasa? A sama. In ka bibiya Qur'ani suna da yawa, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, ayoyi da yawa. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin, mun saukar da shi. In an ce an saukar, daga ina aka saukar? Daga sama. Kaga wanda ya nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. A cikin Alqur'ani ayoyi hujjoji sun fi 500. Alqur'ani kawai sun fi 500. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku suna hawa wurinsa subhanahu ta'ala. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kyawawan maganganu wurinsa suke hawa. Wal amalu salihu yarfa'u, sannan aiki nagari yakan ɗaukake shi, ya ɗaukake shi daga ƙasa zuwa ina? Zuwa sama. Wannan duka muna manuniya ce kafin mu zo wurin insha Allah. To sai mu koma cikin hadisi, sannan mu ɗauki maganganun magabata. Idan ka koma cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labarin an yi Isra'i da shi, an yi mi'raji. Isra'i tafiyan dare, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Sannan ya ba mu labari an yi mi'raji, an ce araja ya hau, ya aruju yana hawa, al-mi'raj hawa da aka hau da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai kaga sunan abin ma mi'raji, hawa. An fahimta? Sai ce summa urija bi, sannan sai aka hau da ni hatta zahart, har sai da na bayyana. Fa idza ana bi rabbi azza wa jal, sai gani ga mahalicci na subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ina ake yinta? A sama. Kar ku manta sallah da aka anso ta, a ina aka anso ta? Ya nuna cewa kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana ina? Yana sama. Don haka ya ce sai da na hau na bayyana, fa idza ana bi rabbi, sai gani ga mahalicci subhanahu wa ta'ala azza wa jal. A sama ake wannan magana fa, ba a ƙasa ba. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim rahmatullahi alaihima. Kaga ashe kenan maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Haka kuma wato aikinsa, menene aikinsa? Ya tabbata a cikin sihah da sunan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zai yi addu'a yakan ɗaga hannunsa har a ga Hasken hammatansa ya ce Allahumma rabbas samawati sab wa rabbal arshil azim, ya Allah mahaliccin sammai da kuma ƙasai, mahaliccin al'arshi mai girma. Ya nuna cewa ɗaga hannun da zai sama ya nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama, saboda inda ba sama yake ba da ko dai ya ajiye ko kuma ya addu'an a sake ko kuma ya sunkuyi da kansa ƙasa, amma bai haka ba. To kenan ɗaga hannun sama ya nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Sannan akwai iqrar. Ma'anar iqrar wato tabbatarwa. Gabanin tabbatarwan, daga cikin aikinsa alaihi salatu wassalam a cikin hajjatul wada, hajji guda ɗaya tilo da yayi, ya tambayi sahabbai radiyallahu anhum, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku game da ni, famadha antum qa'ilun, mai za ku ce? Sai suka ce ya Rasulallah, za mu ce mun shaida ka isar. Sai ya ɗaga hannunsa sai ce Allahumma qad ballagt, Allahumma fashhad, ya Allah ka sani cewa na isar, ya Allah ka shaida. Ɗaga hannun sama ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Kuna fahimta malamai? To sai iqrar ya zo a cikin Muslim, tabbatarwa. Wata mata ta zo, saboda kun san idan kafara ta kama mutum musulmi, to in zai yanta wuyayen bauta, baiwa ce musulma zai yanta, ba wacce ba musulma ba. Don haka sai aka zo da ita. Da aka zo da ita, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai tambaye ta aina Allah, ina Allah yake subhanahu ta'ala? Sai ta ce fi sama, yana sama. Sai ya ce wa man ana, ni kuma wane ne? Sai ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi ya ce alaihi salatu wasallam a'tiqha fa innaha mu'mina, ‘yantata wannan mu'mina ce. Amma waɗanda suke guje ma wannan aqida sai suka ce a to ai wai bebe ce. To bebe ce, amma kuma da nuna saman da ta yi ya nuna Allah yana ina subhanahu ta'ala, yana sama. Ko da ba ta magana, bare ta yi magana ta ce fi sama, yana sama. Wa man ana, ni waye? Ta ce rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu. Wannan ya nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Kai kar ma ka tafi da nisa, yadda nake faɗa, Fir'auna shine farkon mutumin da ya fara ikirarin cewa shine Allah. Faqala ana rabbukumul a'la, amma da kanshi ya tabbatar da cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Wa qala fir'aunu ya Hamanu ibnini Sarhan la'alli ablughu al-asbab, ya ce ka gina mani katafaren bene ko ni zan samu dalili, la'alli attali'u ila ilahi Musa, in leƙo Allah nan na Annabi Musa a sama. Ga Fir'auna ma ya san Allah subhanahu ta'ala yana sama, bare kuma wani mutum daban. Ka dawo cikin maƙotanmu, misali abokan zamanmu, in za su yi addu'a za su ce Allah da yana sama. Ba haka suke cewa ba? A'a, to su ma sun gane cewa yana sama subhanahu ta'ala, bare kuma abin nan daban. To don haka waɗannan maganar Annabi assalam da aikinsa da tabbatarwarsa duk gaba ɗaya ta nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Amma waɗanda suke cewa yana ko ina, yadda na muku bayani, suna so su samu kafa ne su ce a'a, Allah yana sakkowa ya shiga jikin mutum, kai ma sai ka rikide ka zama Allah. Su ake kira 'yan haƙiƙa. Ko a'a, komai ka taɓa Allah ne. Domin akwai abin da aka ce wai riyaza, wai horarwa. Za ka shiga a ce menene wannan? In ka ce hula ce, a ce a to kai da sauranka baka riga ka gane ba. Sai a dake ka sosai, sai hayyacinka ka fita hayyacinka. Me wannan? In ka ce Allah ne, sai a ce to wasal ya kai. Addini ba ra'ayi ba ne malam. Addini ya aka yi shi, abin da kenan kai ma za ka yi. Amma ka kwaso wani abu ka ce a'a ga yadda abu yake, wannan al'amari ba daidai ba ne. Sai mu koma mu tambaya magabatanmu kafin a zo. Kun san abin da ya kawo wannan matsaloli? Matsala ba matsala ba. Wato a lokacin daular Umawiyya an dinga ƙoƙarin tarjama, transliteration. Aka dinga ɗauko littattafai na Farisa da Ruma, ba a taskace ba, ba a dargaje ba, sai aka dinga tarjama su zuwa ga Larabci. To sai aka samu zube ban ƙwarya, aka samu kwashe-kwashe a wannan wurin.
Akwai irin gurɓatattun aƙidansu na Farisa da Ruma, sai aka saƙo su a nan. To waɗanda ba Larabawa ba a lokacin sun shiga musulunci da yawa, sai suna tunanin cewa duk abin da suka gani a cikin littafi addini ne. Don haka shikenan sai suka yi riko da shi ba tare da sun taskace su rairaye ba. Wannan shine abin da ya kawo matsala. Da haka sai mutum ya zo ya riƙe dalili, kuma shi kanshi ya san abin da ya riƙe fa ba kan gaskiya yake ba, amma ya ta ƙoƙarin ba sa kariya, ai nan an ce kaza, can an ce kaza. A to in ka ce misali Allah subhanahu ta'ala yana ko ina, sau da yawa misali za ka samu ɗan siyasa ko kuma a'a ma'aurata, misali miji ya samu saɓani da matarsa, sai ya ce maka a aini tsakanina da matata ba mu da matsala, tana tare da ni. To ina take? A labari kake ba mu, ai ka ce tana tare da kai, to ina take? Amma kana so ka yi bayanin da tunaninta da ra'ayinta da komai tare kuke, ba ta opposing abin da kake a kansa, amma ina take? To ai shine wa huwa ma'akum, yana tare da ku da iliminsa, ba wai da zatinsa ba. Kamar yadda zaka ce a wani ai na san yana tare da ni ai. To yana tare da kai ina yake? Amma ai labari kake badawa, amma bai wurin. Ana fahimta? To kaga in dai zaka gane irin wannan, wane na tare da ni amma bai wurin, ma'ana tunaninmu da komai da dabarbarinmu iri ɗaya da shi. A to ashe kenan irin wancan magana ce wa huwa ma'akum subhanahu wa ta'ala, yana tare da ku ko dai da taimakonsa ko kuma yana tare da ku da saninsa. To sai mu koma mu ga magabatanmu, Allah ya ji kansu da gafara, su ya suka fassara irin waɗannan abubuwa. Saboda duk wani mutum ko ma waye karkace da shi, bai kai sahabban annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai kai su ba, ko ma waye karkace da shi. Su ya suka fassara? Ko a'a kai yanzu da ka zo daga baya kai ne ka gano abin da ba su gane ba. Ka duba Imamu Malik rahimahullah, ya rasu a shekara ta 169, tabi'u tabi'in ne rahmatullahi alaihi. An tambaye shi, an ce Aba Abdurrahman, kaifa stawa Allahu azza wa jal ala al'arsh? Yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi? Ka ji abin da ya ba da ansa. Sai ce alistiwa'u ma'lum, daidaituwa abu ne sananne, wal kaifu majhul, amma yaya ya daidaita babu wanda ya san wannan. Wasu'alu anhu bid'a, amma ka tambaya ka ce ya Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita bid'a ne, amma wal imanu bihi wajib, kai imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi wannan wajibi ne. To kar ma ka ce sahabbai radiyallahu anhu, Imamu Malik rahmatu, yanzu duk waɗanda ake riƙewa ɗin nan a ce wane kaza wane, akwai irin Imamu Malik? Ana fahimta? Shi ne fa Imamu Daril Hijira, wanda hadisi ma ya ba da labarin zai zo zai karantar. Hadisi ya ba da labarin cewa zai zo zai karantar rahmatullahi alai. Kai wanda kai riko da shi wa ya san da zamansa? In ka duba cikin al-kutub al-mu'tamada, littafan da na musulunci wanda ake riko da su, zaka samu akwai tarjaman Imamu Malik rahmatullahi alai. Kai wanda kai riko da shi, ka gaya min wani littafi zakakuri wanda duniyar musulmai ta yadda da shi wanda za a samu tarjaman shehin da kai riƙe da shi. Babu. To in ku haka ya tabbata, to ba kwashe-kwashe za ka yi ba, sai ka zo ka nemi gaskiya kuma ka yi addu'a ka ce Allah subhanahu ta'ala ka nuna min gaskiya gaskiya ce, ka taimake ni akan binta. Al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alaihi ya rasu a shekara ta 157. Shi ma abin da yake cewa game da Allah subhanahu ta'ala yana sama ko bai sama, sai ce kunna, ni al-Auza'i rahimahullah mun kasance wattabi'una mutawaffirun, akwai tabi'ai wato waɗanda suka zo bayan sahabbai, ga mu ga su tsumbe da yawa, suna nan da yawa. Kunna naqul, mun kasance mukan ce inna Allah azza wa jalla fawqa arshe, inji Imam al-Auza'i, mukan ce a gaban tabi'an nan Allah subhanahu wa ta'ala yana saman al'arshinsa, Wa nu'minu bima waradat bihi sunna min sifati. Sannan muna imani da abin da hadisi ya zo da shi na sifofin Allah subhanahu ta'ala. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan magana a cikin Kitabul I'tiqad. To in tabi'ai suna ciki, su Imam al-Auza'i rahimahullah suna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama al'arshi, babu wanda ya objecting, ba wanda ya opposing, ba wanda ya ce ba haka ba ne. To ya wani mutum zai kawo wata magana daga baya ka riko da ita? Malamai, ana fahimta? Abu Hanifa rahmatullahi alai ya rasu a shekara ta 150, yana cewa man qala, ka ji maganan nan, don mutumin da ya kuskura ya ce la a'rifu rabbi fi sama aw fil ard, don mutumin da ya ce ni ban sani ba mahalicci na subhanahu wa ta'ala yana sama ne ko yana ƙasa, sai ce faƙari kafara, ya kafirta, in ji Abu Hanifa. Sai ci gaba da cewa li'anna Allah ya ƙul, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ar-rahmanu ala al'arshi stawa, mai rahma ya daidaita akan al'arshi, wa arshuhu fawqa sab'i samawat, al'arshinsa kuma yana saman sammai bakwai. Domin al'arshi yana ina? Sama. Sama kuma tana ƙasa ne ko tana sama? To shi al'arshin yana saman sama, kuma Allah subhanahu ta'ala yana kan al'arshin, ya daidaita daidaituwa irin wacce ta dace da zatin sha. To kenan yana ina? Ana fahimta? Shi sa Abu Hanifa ya ce rahimahullah, duk mutumin da ya ce ni ban san inda mahalicci na yake ba, yana sama ne ko yana ƙasa, ya ce wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ana fahimta? Sannan Abdullahi ibn al-Mubarak radiyallahu an ya rasu a shekara ta 181. Abin da yake cewa nahnu na'lam, mu mun sani, anna rabbana fawqa sab'i samawat, mahaliccinmu subhanahu ta'ala yana saman sammai na bakwai, ala al'arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi, ba'inun min khalqi, ya rabu da bayinsa, ba cikin bayi yake ba, yana sama akan al'arshi, amma daidaituwa irin wacce ta dace da zatin ta subhanahu ta'ala. Ana fahimta? Sai ce la naqulu kama taqulu al-jahamiyya, ba za mu ce ba kamar yadda jahamawa. Jahamawa su ne wanda suke bin wani mutum ana kiran shi Jaham bin Safwan. Shi kuma ya kora kaddara, ya ce ba wani abu mai suna kaddara, duk abin da ya samu bawa, in ka iya lissafi, ka iya programming activities ɗinka, you may probably succeed. In kuma ka zanto baka iya programming abinka ba, actually you may fail. Ya ce ba wani abu da ake ce makaddara. Sai ce ba za mu ce kamar irin yadda mutanen da suke cewa inna Allah hahuna, Allah yana nan, wa hahuna, yana can. Ya ce a'a, ko ba za mu ce haka ba. Za mu ce Allah subhanahu ta'ala ya daidaita akan al'arshi, amma daidaituwa irin wacce shi ya santa kuma ta dace da zatinsa. Kuna ko fahimta, malamai? Imamu Zahabi shi ya rawaito wannan magana a cikin littafin sana Al'ulu. Haka al'imamu Lalaka'i a cikin Sharhi Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a. Duk maganganun nan zaka same su a ciki. Sai al'imam Sufyanu Thauri, yana ɗaya daga cikin magabata, radiyallahu an, ya rasu a shekara ta 161, yana cewa nu'minu, mu muna imani, bi anna Allah fawqa arshi, cewa subhanahu ta'ala yana saman al'arshinsa, wa nu'minu bima waradat bihi sunna, sannan kuma mun yi imani da abin da sunna ta zo da shi. Duka wannan muna bayani ne akan dalilai na cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu an, wanda ake masa laƙabi da cewa Imamu ahlul hadith, shugaban ma'abuta hadisi, ya rasu shekara ta 241. Kaga duk yana cikin 300 nan, wato abin nan batches ɗin nan na farko. Yana cewa inna Allah ta'ala ala arshe, subhanahu ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa, ya'lamu kulla shay'in min fawqi arshi, yana sanin komai daga saman al'arshinsa. Wai sai suna mamaki, suna ce a ya za a ce wai Allah yana sama? To yanzu misali wata, wata yana ina ne? Amma kuma hasken shi yana zuwa ina? A'a. To in rana tana sama, haskenta na reflecting ƙasa, Ko wata na sama kana kallon haskensa a ƙasa, to ya zai gagara Allah subhanahu yana sama kuma ya san abin da ke ƙasa? Ana fahimta? A lokacin da wani ya kawo irin wannan tashbihi cikin balaga, yana cewa danin ala aidil ufati wa shasi'un an kulli niddin fi nada wa daribi kalbadri afrata fil uluwi wa dawuhu lil usbati sarina jiddu qaribi. Yana siffanta wani mamduh, abin ƙauna a wurinsa, sai yake cewa shi dai ka gansa mutum ne yana kusa kuma yana nesa, yayi kusa da mu kuma yayi nesa da mu. Kai, sai mutane ba su gano wannan tashbihi ba. Ya za a yi? Saboda malaman mantiq suna cewa diddani la yajtami'an wa qad yartafi'an. Kishiyoyi guda biyu ba su haɗuwa a lokaci ɗaya, amma kuma ana iya rasa su gaba ɗaya. Ba yadda za a yi a lokaci ɗaya ka zama fari kuma ka zama baki, ko ka zama dogo ko ka zama gajere, ko ka zama ƙarƙarfa ko ka zama mai rauni. Dole sai da samu guda ɗaya. Amma wa qad yartafi'an, ana iya rasa su duka gaba ɗaya. Zanto kai ba baki ba, kai ba fari ba, wankan tarwaɗa, kai ba mai ƙarfi ba, kai ba mai rauni ba, tsaka tsaki. Ana iya duk a rasa wannan, a rasa wannan, amma kuma a samu wannan. Don haka da ya ce ai yana kusa da mu yana nesa, mutane ba su gane ba. Sai ce ai to ai misalin sa kamar misalin wata ne. Shi wata ya yi nesa da mu a matsayinsa, amma haskensa yana iso mana. To shi ma haka wannan bawan Allah yake, matsayinsa ba za mu iya kaiwa matsayinsa ba, amma kuma kyautarsa tana isowa zuwa gare mu. Ana fahimta? Don haka sai maganin ta fito clean and clear, aka gane abubuwan. To idan Allah subhanahu ta'ala ya halicci rana da wata misali, haskensu yana zuwa, kai ba za ka iya danganawa zuwa gare su ba, to ya zai gagara a ce subhanahu ta'ala yana sama kuma ya san duk abin da ke ƙasa? Kuna fahimta? Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce rahimahullah, wa huwa ba'inun min khalqi. Shi Allah subhanahu ta'ala ba cikin bayinsa yake ba, ya rabu da bayinsa. Ibn Battah shi ya rawaito wannan magana a cikin Al'ibana, haka kuma Imamu Zahabi shi ma ya rawaito wannan magana a cikin Al'ulu. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya shahara sau da yawa yana cewa man qala inna Allah la yura fil akhirah faqad kafar. Duk mutumin da ya ce ba za a ga Allah ba ran alqiyama, Imamu Ahmad rahimahullah ya ce wannan kafiri ne. Wa man za'ama anna Allah la yukallimu Musa faqad kafar. Duk mutumin da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai yi magana da Annabi Musa ba, wannan ya kafirta. Wa sadaqa Allah wa huwa ala arshi. Subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya, yana kan al'arshinsa. Ya ci gaba da cewa kama wasafa nafsa, kamar yadda ya siffanta kansa subhanahu wa ta'ala. Mutum na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, sannan mu ci gaba da dalilai, don mun ce muku Alƙur'ani hujjoji sun fi 500. Mun zo mun yi maganan hadisi, yanzu muna maganan as-salaf, maganganu na magabata. Za mu zo kuma mu kafa hujja a hankalce da kuma hujja na fitra, al'ada ko tabi'a, mu gani Allah subhanahu ta'ala yana ina. Imamu Zahabi ya rasu a shekara ta 748 rahmatullahi alai. Abin da yake cewa kaji, wa ajma'a sahabatu wattabi'un, da sahabbai da tabi'ai gaba ɗaya sun tattaru rankatakaf ɗinsu radiyallahu anhum, wa jami'u a'immatil islam, da kuma dukkanin jagororin musulunci. Abu Hanifa kenan, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, duk sun tattaru ala anna Allah fawqa samawatihi ala arshi, cewa subhanahu ta'ala yana saman sammansa guda bakwai akan al'arshinsa. Idan mutum ya ce maka Allah subhanahu ta'ala yana ko'ina, to ka ce a cikin a'imman nan guda huɗu ya kawo maka maganan wani imam da ya ce maka Allah yana ko'ina. To in ko babu, kai mala ina ka samu naka dalili? Muna fahimta? Kenan da wannan muke iya fahimta cewa Allah subhanahu ta'ala yana saman al'arshi, ya kuma san abin da kowa ke cikinsa, yana kuma tare da wasu bayi da taimakonsa, sannan kuma yana tare da dukkanin bayi da ainihin iliminsa. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, hadisi ya tabbatar, sai zance na hankali wanda ke nuna Allah subhanahu ta'ala yana sama. Yanzu a cikin mu ai wani malami ne, Wani mai kuɗi ne misali, wani ɗan kasuwa ne, wani basarake ne. Haka ne? A al'adar mu ta Hausa, idan talakawa suka tafi fadar basarake, ina son ku gaya mun ya ake wanyewa. Shin kowa yakan hau kujera ne duwawunsu da na sarki ko ya ake? Na? Ba mu ji abin da kuka ce ba. Kowa zai zube a ƙasa. Waye kaɗai zai hau kujera? To me yasa shi kaɗai zai hau kujera, mu ba za mu hau ba? Shi ne shugaba. Kenan shugaba da'iman matsayinsa yana sama ne ko ƙasa? To in sarki wanda yake durƙuso ya yi bawali ya yi abubuwa yana ɗauke da majina zai hau sama, shi ke nuna yana da girman matsayi. To subhanahu ta'ala shi kuma ka haɗa sarki da shi? Kai har a fada in ka tafi ka miƙe ƙafa, wani bafaje yana iya zuwa ya ce naɗe ɗan talakawa, naɗe ƙafafunka ɗan talakawa, ko ba haka ba ne? Wai dai a fanka abu a girmama saboda ka zo wurin mai matsayi. Ana fahimta? To a hankali idan ka ce Allah yana ko ina, ka girmama shi ne koko ka zubar da matsayinsa? Ka zubar da matsayinsa, saboda yana ko ina, ai yana ƙasa kenan misali. Kuma maɗaukaki kasantuwansa a ƙasa ba sifa ba ce ta karamci, sifa ce ta ƙasƙanci. Ana fahimta malamai? To haka wannan fitra kenan, wato a hankalce. Sannan fitrayyan ga al'adance, idan za ka yi addu'a kai yanzu ya kake yi? Kana ɗaga hannuwanka zuwa ina? Zuwa sama. Ana fahimta? Ba mamaki ma misali ƙila sai ka ɗaga ka ce Allah, ya Allah, ko ba haka muke addu'a ba? Sai ka kalli sama ka jinjina ka abin ga, domin kai ka san yana ina? Yana sama. Fitriyan haka abin yake. Don haka kenan kun ga da Ƙur'ani da hadisi da rankatakaf ɗin gamayyan magabata da dalili na hankali da dalili na tabi'a fitriyan duk gaba ɗaya sun nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama. Na ba ku wani labari da wani yayana yake bani, ya rasu Allah ya ji kansa, yake cewa tana yana zaune a nan nake ba ku labari, sai yara guda biyu ƙanana, ɗayan ya ɗan girme ma ɗaya, amma dududu ba su wuce shekara 7 ba. Sai suna tafiya suna tafiya, wannan ƙaramin ya gaji, sai ce ka zo ka ɗauke ni ka goya ni. Sai ce ai ba zan goya ka ba, tunda ka ce sai ka biyo ni, ka zo ka ji abin da ake ji. Ya ce ina kallon su. Sai shi ƙarami ya ce to in dai kana ma Allah ka goya ni. Ya ce abin da ya bani mamaki, sai shi babban ya zo ya sunkuya, sai ya ɗauki ƙaramin ƙanin nan nashi a baya. Sai ya ce to kaga yaro ƙarami ma ya san akwai Allah subhanahu wa ta'ala, amma in ka ce mashi ina yake bai san da yake ba. Amma da shi ya tashi fitriyan psychologically ya san cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? To don haka duk mutumin da ya ce maka wai a'a wai Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, wannan wata aƙida ce waɗanda mutane suke so su kare, wacce ce kuma ba za ta karu ba. Don haka nau'uka na dalilai gaba ɗaya sun nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Kuma yanzu misali ka ɗauki dalili na hankali. Idan misali kai ɗinnan kana neman sila, kana neman wato misali agaji ko taimako, misali mu ce 'yan Castelia sun ƙwace maka mota ko Road Safety sun ƙwace maka mota misali, sai ka je wurin wani ka ce mashi dama ai mutane ne suka yi kaza, ko 'yan Castelia ko Road Safety, mota ta tana wurinsu. Yanzu kai da ka tafi wurinsa, da kai da shi wake sama da wani? Na? Shi, saboda inda kai kake sama da shi ba za ka nemi agajinsa ba. To kai da kake cewa ya Rabbi ya Rabbi, ya Allah ya Allah, ka san cewa yana saman ka ne ko yana ƙarƙashin ka? To ashe kenan psychologically ka san cewa yana sama subhanahu ta'ala. Da haka wannan ba ma abu ba ne da yake ya kamata a tsaya ana ta ja in ja a kansa. A'a, wannan wani abu ne sananne, ba wanda zai yi jayayya a cikinsa na ce sai ɗayan mutane guda biyu, ko dai jahili ko mai son bin zuciya. Amma ba yadda ba wata hujja cikin hujjojin magabata, babu wani hadisi wanda ya zo ya ce Allah yana ko ina, babu shi.
Bai inganta ba in ma akwai shi. Don haka sai mu hattara, sai mu kiyaye. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta kansa, ya ce wa huwal aliyyul azim. Subhanahu ta'ala shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Sifa ta 26 ita ce sifatul azama, sifa ta girma. Duk girman ɗan adam bai kai Allah ba subhanahu ta'ala, saboda girmansa akwai inda ya fara kuma akwai inda zai ƙare. A gane bambancin girman ɗan adam da girman Allah subhanahu ta'ala. Shi ɗan adam akwai inda girmansa ya fara kuma akwai inda zai ƙare. Ba ku fahimta ba. Misali, in an ce wane Alhaji wane, ko ku a'a sarki wane, wasu shekaru gabanin wannan matsayin ai ba sarkin ba ne ko ba Alhaji ba ne. In ka cire wasu shekaru, akwai starting point, akwai daga wasu shekaru ne ya fara zama abin da ya zama. Sannan kuma ka bashi lokaci, yana da abin nan ending, yana da inda zai ƙare, yana da end. Ba wai zai ci gaba da zama abin da yake akai ba ne. A'a, masu iya magana sun ce kulli shay'in idza ma tamma nuqsanun fala yugharru bi tibi al-'ayshi insan, hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atu azman. Wannan shine bambanci tsakanin buwayar Allah da girmansa subhanahu ta'ala da ta ɗan adam. Kai kana da taka, akwai inda ta fara, sannan kuma akwai inda za ta ƙare. Amma ta Allah subhanahu ta'ala babu ta inda ta fara kuma babu ta inda za ta ƙare. Ana fahimta? To waɗannan su ne sifofi a taƙaice guda 26 a cikin ainihin wannan aya wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira ta da cewa ita ce aya mafi girma. Shi yasa muka karanto, sai malam ya ce a cikin ci gaba, ya ce shi yasa duk mutumin da ya karanta wannan aya a cikin dare, to ba zai gushe ba yana tare da wani kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya karanta ta, hadisi ne tabbatar da wannan magana, kuma mun karanta muku ainihin wannan kissa. Sai malam ya ci gaba da cewa wa qawluhu subhana, da faɗinsa subhanahu wa ta'ala, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala shine farko, shine ƙarshe, shine bayananne kuma shine ɓoyayye, sannan ya san abin da kowa ke cikinsa. Ba wanda ya isa ya layance wa Allah subhanahu wa ta'ala halin da kowa yake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Sai malai yake cewa waɗannan sifofi ko sunaye guda huɗu, al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana fassara mai ake nufi da huwal awwal. Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala shine na farko, laisa allazi laisa qablahu shay, wanda gabaninsa babu wani abu. Wasu mutane sun zo wurin Abu Hanifa rahmatullahi alai, sai suke cewa to kai Abu Hanifa, mu dai mun sani cewa idan za a yi ƙirga, ana fahimta, ana farawa ne daga ɗaya, sannan a zo biyu, a zo uku, har zuwa ƙarshe. To a ya za ka ce mana Allah subhanahu wa ta'ala shi ne farko? Sai ya ce to bari in tambaye ku, daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, menene ke kafin ɗaya? Suka ce sufuri. Ana fahimta? Ya ce kun yadda akwai sufurin kafin ɗaya? Suka ce eh. To me yasa ba a kawo shi? Suka yi shiru. Ya ce to Allah subhanahu ta'ala babu wani abu gabaninsa. Shi yasa hadisi ya tabbatar huwal awwal laysa anta al-awwal fa laysa qablaka shay, kai ne na farko, gabaninka babu wani abu. Wannan tana ɗaya daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi idan ya koma makwancinsa. Allahumma rabbas samawati sab wa rabbal arshil azim faliqal habbi wan nawa wa munazzil at-taurati wal injili wal furqan rabb kulli shay'in wa malika a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyati. A wata riwaya a'udhu bika min sharri kulli shay anta akhidhun bi nasiyati anta al-awwal falaysa qablaka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al-faqr. Annabi sallallahu ya kasance yana yin wannan addu'a idan ya koma zuwa ga makwancinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ma da ya ce annabi ya fassara mana ma'anan huwal awwal, shine wanda gabaninsa babu wani abu gabaninsa. Wal akhir, annabi har wa yau ya fassara mana sallallahu alaihi wasallam babu wani abu a bayansa. Ana fahimta? Wal zahir, Allah subhanahu ta'ala shine mabayyani, babu wani abu mai bayyana sama da bayyanan Allah subhanahu ta'ala. Saboda idan ka duba alamomi, wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidu, a cikin komai da ka gani akwai dalili da ke nuna cewa Allah subhanahu ta'ala wato shine kaɗaitacce. In ka duba rana, ka duba wata, ka duba dare, ka duba yini, ka duba sama, ka duba ƙasa, wane ne yake da structure irin na Allah subhanahu ta'ala? Babu shi. Duk abin da kake da shi na structure kana ƙarƙashin wato structure ne na Allah subhanahu ta'ala. Don haka kai baka kai shi bayyana ba. Ana fahimta? Sannan kuma albatin shi ya fi kowa ɓuya subhanahu wa ta'ala. Saboda la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Gannai ba su iya riskan Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma yana iya riskan su. Shine mai ba da labarin abin da ya ɓoye, kuma shine ainihin masanin abin da ya ɓoyu. Amma kai duk yadda kai, duk yadda kai, ba ta yadda za a yi kalayanci. Don haka huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Subhanahu wa ta'ala shine masani ga dukkanin komai. Sai mala yake cewa waɗannan sifofi guda biyar, na farko, na ƙarshe, bayyananne da kuma ɓoyayye, da kuma iliminsa ya game komai da kowa. Iliminsa ya game komai da kowa. Ya ce to mun fa'idanta da cewa Allah subhanahu ta'ala da wuri da zamani da yanayi da yawa na al'umma baya sha makance Allah subhanahu wa ta'ala daga sanin abin da ya kamata ya sani. Ana fahimta? Yanzu misali kai in kana da wani aboki misali, dalili yana iya sawa idan ya hijira ba inda kake sai ku losing contact, ba ka da labarinsa. To kai idan mazaunin Kaduna ne kai ƙaura ka koma Katsina misali ko Kano, barin ka wuri, ana fahimta, zuwa wani wuri wai ba shi zai sa shi kenan pejin da pejin ka a wurin Allah ya goge ba. Dama kafin ka yi migrating kama bar Kaduna a rubuce ki a cikin littafi, zaka tashi so so time zuwa lokaci kaza zaka koma wuri kaza. To don haka ba ma sai ba wani magana losing contact ɗinka, a'a, an san cewa a lokaci kaza zaka koma wuri kaza, to kuma lokacin yayi ka koma. Ana fahimta? To in ka ɗauki waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna da bambanci da matsayi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya zama dole ka yadda wanda ya gane wannan, Allah shine farko, shine ƙarshe, shine mabayyani, shine ɓoyayye, ya kuma san komai. To duk wanda ya gane irin waɗannan abubuwa ya kamata tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya zurfafa a cikin zuciyarsa. Ya kamata tsoronsa ya zurfafa a cikin zuciyarka. Saboda misali, na sha buga muku misali fa na hankali. Bature ya yi wasu abubuwa da suke nuna mana lahira gaskiya ce. Ya yi wasu abubuwa da ke nuna mana cewa kai ayyukanka ɗin nan is documented, suna nan a rubuce. Na sha buga muku misali da CCTV. Idan mutum na son ya san me ke faruwa, za ka zo ka sa CCTV a gidanka, kana Saudiya, duk abin da ke faruwa kana kallonsa. Ana fahimta? Bature ya zo mana abin da ake cewa tracker. Tracker shine za ka zo ka sa a motar ka misali. Idan an ɗauki motan duk inda take ka sani. In kuma kana so ka tsaida ita a inda yake za ka yi punching, shikenan ka kashe mai yadda ka san rayuwa. Kai ma kana numfashi kana bugawa, idan lokacin ka yi ɓam yadda ka san kana danna tracker ɗin na motar ta tsaya, to kai ma haka za a tsaye da kai.
Duk waɗannan abubuwa suna nuna mana akwai Allah subhanahu ta'ala. Kuma na buga muku misali da wayar da take hannunka. Misali, wayar da take hannunka, wani ya shekara 20 yana amfani da ita. In ka tafi misali telecommunication, irin network ɗin da kake amfani da shi, ka zo ka ce kana son details, running balance, me ake ciki, zai karanta maka ran da ka fara amfani da waya da wanda ka fara kira, shin trunk call kai ko local call ko international call, duka zai gaya maka wannan abu. Mintuna nawa, sannan a cikin dare kai kiran koko cikin safiya. Network ne fa wannan zai gaya maka wannan labarin. To shi network din waye formatting din shi? Dan adam. To ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce wannan. Ana fahimta? To in ka gane wannan, tsoron Allah zai shiga cikin jikinka sosai, don ka san yadda ka san misali a to ga abu da misali MRI da bature ke yi in ciwo ya gagara, ba akan saka ba ne kaman gawa cikin wani injin fu, injin din ya zo ya scanning, ya haska, ya ce eh, abin da ke damun ka kaza, kuma shi zai prescribing irin maganin da ya kamata ka sha. Ko ba haka ba ne jama'a? To haka kake ai, yadda ka san ka shiga MRI ɗin nan tsiraran ka ake ganin ka, to kuma haka kake a wurin Allah subhanahu ba ta inda zaka layance, ba ta inda zaka ɓoye. To za mu kwana ana, an ce lokaci yayi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.